Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya ce alaƙa tsakanin ƙasarsa da Amurka ta fara daidaituwa 'yan watannin nan, amma kuma wasu abubuwa da ke haifar da saɓani tsakaninsu na ƙaruwa. Mr. Wang ya ce zaɓi ne tsakanin haɗa kan ƙasa da ƙasa ko kuma gaba za ta iya kaiwa ga rikici. Ministan harkokin wajen na China na magana ne yayin buɗe tattaunawar da suke yi da takwaransa na Amurka Antony Blinken a Beijing a ziyarar da Mr. Blinken ke yi a China. Mr. Wang, wanda ya ce dangantaka wanda take tamkar ta doya da manja tsakanin manyan ƙasashen biyu ta fara daidaituwa a 'yan watannin nan, amma kuma wasu abubuwa da ke ƙara haddasa saɓani a tsakaninsu na ci gaba da ƙaruwa. A don haka ya ce zaɓi ya rage ko dai a haɗa kai a tsakaninsu ko kuma su ci gaba da gaba ta fito na fito da ka iya kaiwa ga ɗauki ba daɗi. Ya ce a gaba ɗaya alaƙa tsakanin Amurka da China ta fara daidaita a fannonin ɓangarorin biyu, tattaunawa ta ƙaru, haɗa kai da kuma ɓangaren dangantaka mai kyau. Wannan abu ne da mutanen biyu da kuma duniya suka yi maraba da shi. To amma kuma a daidai wannan lokaci abubuwan da ke haddasa saɓani a dangantakar na ci gaba da ƙaruwa da kuma haɓaka. Ministan wajen na China ya ƙara da gargaɗin Amurka da kada ta kuskura take da haddin iyakar China. Shi kuwa a nasa ɓangaren sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce abu ne mai muhimmanci da gaske ƙasashen biyu su tattauna bambance-bambancen da ke tsakaninsu domin ƙauracewa rashin fahimtar juna da kuma samun saɓani. Hukumar da ke sa ido kan kafafen yada labarai a Burkina Faso ta ƙaƙaba dakatarwar mako 2 kan kafar yaɗa labarai na BBC da Muryar Amurka saboda yaɗa wani rahoto na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar da ke zargin sojojin ƙasar da cin zarafin farar hula. Kazalika hukumar ta dakatar da shafukan intanet na kafofin yaɗa labaran da ƙungiyar Human Rights a cikin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya rawaito cewa an umarci BBC da VOA ta hannun wakilinsu na Burkina Faso da su gaggauta daina watsa shirye-shirye a tsakanin kafofinsu.
Burkina Faso's Communication Council said the decision.
Wakilin BBC ya ce hukumar sadarwa ta Burkina Faso ta ce rahoton na kunshe da munanan kalamai da zarge-zarge masu tayar da hankali kan sojoji ba tare da kwararan hujjoji ba. Sojoji ne da yake tafiyar da al'amuran ƙasar tun bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar 2022. Hukumar kula da harkokin sadarwar ta sake gargaɗin kafafen yada labarai a ƙasar da su ƙauracewa yaɗa labarin, inda ta yi barazanar ƙaƙabawa waɗanda suka bijire wa takunkumi. A ranar Alhamis ne dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi sojojin Burkina Faso da kashe farar hula aƙalla 233 a arewacin ƙasar a ranar 25 ga watan Fabrairu. A Disambar 2023 ne Burkina Faso ta dakatar da jaridar French Daily kan zargin nuna son kai a rahotannin da suke yadawa. Tukuna shan labaran duniyar ne ta cikin shirin Madubin Duniya. Mummunar ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita dubban mutane a sassan gabashin Afirka, sannan a Kenya masu aikin ceto da hukumomi sun yi shirin ko ta kwana. Lamarin dai na ci gaba da haifar da fargaba. Zuwa daren jiya, an bayar da rahoton mutuwar fiye da mutum 60 a sassan ƙasar. Mamakon ruwan sama da aka alakanta da sauyin yanayi ne ya haifar da ambaliyar ruwan. Wani sanata da ke wakiltar yankin da abin ya shafa ya ce, idan ya duba waje ta taga zai iya ganin hadari ya haɗu, wanda masana yanayi sun faɗa masa cewa tabbas za a fuskanci ruwa mai ƙarfi a cikin sa'a 72, inda tawagar masu ceto suka kiyasta cewa kimanin mutum 100,000 ne suka ɗaiɗaita. Shugaban hukumar da ke sa ido kan afkuwar haɗari ya nuna damuwarsa kan wannan lamari. Kimanin mutum 155 ne suka mutu a Tanzania mai makwabtaka, a Burundi kuma kusan mutum 100,000 sun rasa muhallansu. Amurka da Birtaniya da wasu ƙasashe 16 sun buƙaci gaggauta tsagaita wuta a yankin Gaza domin samun damar ceto mutanen da Hamas ke garkuwa da su tun bayan da harinta na ƙungiyar ya kai cikin Isra'ila ranar 7 ga watan bara. Wannan na ƙunshe ne cikin wata takarda da aka fitar a ranar Alhamis. Fadar White House ta Amurka ce ta fitar da wata wasiƙa ta haɗin gwiwa da shugabannin ƙasashen 18 wanda suka sanya wa hannu, inda suka buƙaci a sako mutanen da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su, tare da buƙatar tsagaita wuta na dogon lokaci a rikicin da ya laƙume rayukan Falasɗinawa a yankin Zirin Gaza da kewaye. Sun jaddada cewar yarjejeniya da aka cimma kan sakin mutanen da aka yi garkuwa da su za ta kai ga tsagaita wuta na dogon lokaci a Gaza, wanda zai sauƙaƙa ayyukan taimakon jin ƙai da za a shigar faɗin Gaza.
Da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin domin mazauna Gaza su iya komawa gidajensu. Sun kuma nuna goyon bayansu ga shiga tsakani da aka yi domin ganin mutanen sun koma gida, tare da kira ga Hamas da ta kai zuciya nesa domin kawo ƙarshen rikicin wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan, gare ka Bashir.